Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Rayuwar Muniba, littafi na 15. 14. Written and read by Hasnat, Mom Iman and Ayman. Idan wannan ne karonku na farko na zuwa wannan tasha tamu mai albarka, ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun zuwan labari da zarar mun ɗora. Kada ku gajiya, ku yi mana like, sannan dan Allah ku yi sharing. Na gode sosai. Ci gaban labari. Kamar yadda na faɗa muku a labarin zargi na ake yi, yau mura nake yi. Sai a hankali, dan Allah ku yi haƙuri da yanda za ku ji labari babu daɗi. Amma an ce da babu gara ba daɗi, saboda haƙurin da kuka yi akan uzurin da kuka yi min na bikin da muka yi. To alhamdulillah, mun gama lafiya. Yanzu zan ci gaba da kawo muku labari. Ci gaban labari. Muniba tana kuka ta buɗe ƙofar motar ta fita. Mami ta ja motar ta tafi, ita ma tana kuka. Kowanne a cikinsu kuka yake yi. Tana shiga ba kowa a falon, direct bedroom ɗinta ta wuce. Ta sha magani ta kwanta tana ta kukan zuci. Mubina tana komawa cikin gida. Bedroom ɗinta ta shiga tana kuka. Ta yi dialing number Ramsi. Tana ɗagawa ta ce, "Ƙawata, ya aka yi?" Jin kukan da Mubina take yi ne yasa ta ce, "Subhanallah, me ya faru kuma?" "Ramsi, Dad ya saki mami na a dalilin waccan shegiyar yarinyar. Ashe ma Muniba ba ƙanwata ba ce, nake ta damun kaina." Ayya ƙawata, ki yi haƙuri ki daina kuka. Komai mai wucewa ne, kin ji? Abin da nake so da ke shine ki kwantar da hankalinki. A yanzu kin samu wata dama da zaki yanda kike so da Kamal. Kina ji na ko? Zaki auri Kamal dole, amma fa sai kin daure. Kin nuna wa Muniba kina ƙaunarta, kina tausaya mata. Har ta saki jiki da ke, sai ki samu ki koma gidan. A zuwan ba kya so ki zauna daga ke sai Daddy. Kin gane? Eh, ina jin ki ƙawata. Yauwa, idan kika koma kuma ba sai na faɗa miki sauran ba, ke ma kin sani. But Ramsey, mom ɗin shi ba za ta yadda ba. Na san Dad Dollars bai da matsala, but mom ɗin shi kamar mami haka take, da bin diddigi da nasiha. Da ga su nan dai. Kar ki damu, ai zuwa zan yi a kulle musu baki. Ko kin koma ba za su ce komai ba, har shi Kamal ɗin, dan ita Muniban za ki sa da sashi ki koma. Kin ga ko nan gaba za ki ce, kin dai gane. Ai, eh, na gane ƙawata. Yanzu yaushe za mu je gun malam ɗin? Kar ki damu, kawai ki turo kuɗin ta account ɗina, gobe da safe zan je a gama komai. Ke kuma jibi sai ki koma. Ok, Mubina ta ce tare da hanging. Cikin farin ciki ta koma downstairs, dan har ta manta da wani sakin mami da aka yi, dan tana ganin za ta samu cikar burinta. Dad ta gani a zaune ya yi shiru, ƙarasawa ta ɗan nesa da shi ta ce, "Daddy, tunanin me kake yi?" "Ba komai, Mubina." Ɗaga kafaɗa ta ce, "Daddy, zan ɗan je gidan Muniba na ɗan yi kwana 2, saboda gidan nan ba zai min daɗi ba ni kaɗai." "Allah ya kiyaye," ya ce mata. Dan shi yanzu ko sunan Muniba baya son ya ji an ambata. Allah ya raba mu da son zuciya. Amin. Muniba bata tashi ba sai da aka yi magriba, saboda a magungunan da ta sha har da na bacci. Tana tashi sai ta ɗan ji dama-dama, amma bata iya yin komai a gidan ba. Tea kawai ta je ta haɗa mai ɗan kauri, ta ɗauko cake ta zauna ta ci, ta yi alwala, ta yi sallan isha'i, sannan ta ɗan gasa jikinta da ruwan zafi. Ta sa night wear ta kwanta tana tunanin mami, a haka har bacci ya ɗauke ta. Sai ƙarfe 1 na dare ya dawo gidan, dan yau ya sha abar yayi tatil. Part ɗin shi ya nufa direct, yana zuwa ya duba dining bai ga tea ɗin shi ba, bare abinci. Ɗakin ta ya taho, yana tura ƙofar ya ji a buɗe. Zuwa ya faska mata mari. A gigice ta tashi tana sosa fuska. Ke ba ki da hankali ko? Na ce ki dinga dafa min shayi ba, sannan baki dafa min abinci ba." Ja da baya ta fara yi ganin yana shirin zaro belt. A haka har ta ƙarasa ƙofar toilet. Da sauri ta faɗa toilet ɗin, ta saka key ta kulle kanta ta ciki.
Da sauri ya fara buga ƙofar tare da buga ƙafarsa a jiki. Bubbugawa ya fara yi da ƙarfinsa, a haka ya sulale a wajen ya fara wani irin amai mai wari. Daga nan bacci mai nauyi ya ɗauke shi. Jin shirin yayi yawa ya sa ta lallaɓa a hankali ta murɗe handle ɗin ƙofar, ta buɗe saɗaf-saɗaf ta fito. Ganin shi a kwance, gefen shi kuma ga amai, ya sa ta yi hamdala. Wucewa ta ta gefen shi, ta je ta ɗauko duster ta goge aman, sannan ta ɗauko mopper ta yi mopping, ta saka freshener, sannan ta ja shi da ƙyar ta gyara masa kwanciyarsa. Fita ta daga bedroom ɗin ta koma ɗayan ta kwanta, ta rufe ƙofar ta ciki. Ko da ya tashi ya gan shi a nan a haka, ƙwafa ya tare da fita ya koma bedroom ɗin shi. Wanka ya yi, ko ta kan breakfast bai bi ba ya fito. Motsin ta ya ji a kicin, hakan ya sa ya nufi kicin ɗin. Dan jin takun shi da ta yi ne ya sa ta yi sauri ta kashe gas ɗin da take soya chips, ta shiga store ta kulle kanta ta ciki. Yana shigowa kicin ɗin, ganin ta shiga store ta rufe, sai kawai ya nufi ƙofar store ɗin. Har ya fara murza key ɗin hannunsa, sai kuma ya fasa, kawai ya ce, "Ke dalla fito, ba dukan ki zan yi ba." Jin shiru ya sa ya daka mata tsawa. Ya ce, "Ba magana nake miki ba?" A hankali ta buɗe ƙofar, kallon ta yayi sai kuma ya kau da kai, dan wata irin dariya ce ta zo masa ganin yadda ta haɗa gumi sharkaf. Wani tausayin ta ya ji, sai kuma ya juyo ya haɗe rai ya ce, "Ke, me na ce miki a game da motata?" Muryanta na rawa ta ce, "Haka ka ce na dinga wanke maka." "Ok, kin sani shine baki wanke ba ko? Kai haƙuri. To yau ya zama na ƙarshe da zan ƙara tuna miki abin da zaki. Ina fatan kin ji ni." "Eh, na ji." "Oya, wuce ki je ki wanke min, na baki 10 minutes." Sauri take yi kamar za ta faɗi, a haka ta ƙarasa parking space ɗin. Motocin shi uku, bata san wacce za ta wanke ba. A haka dai ta ƙara komawa, tare da shi tai a zaune a falo, ya ɗebo chips ɗin da ta soya yana ci a wani ɗan bowl. Ɗan durƙusawa ta ce, "Ya Kamal, wacce za a wanke a ciki?" Ko kallon inda take bai yi ba, ya kuma ƙara haɗe ran shi. Jin shiru bai yi magana ba ne yasa ta ƙara cewa, "Ya Kamal, na ce wacce za a wanke a cikin su?" Ganin ba shi da niyyar magana ne yasa ta tashi ta tafi tana share hawayenta. Haka ta ɗauko bucket ta haɗa kumfa ta wanke motar. Ta yi ƙoƙari sosai don sai da ta wanke su gaba ɗayansu, ta ɗauraye su, ta ɗauko duster tana gogewa. Ya fito. Kallon ta ya ce, "Dalla malama, an ce miki haka ake wankin mota? Ka yi haƙuri. Dalla wuce ki ba mutane waje." Jikinta duk ciwo yake, a haka ta lallaɓa ta gefen shi ta wuce. Ta shiga ciki, kan three-seater ta faɗa, nan da nan wasu hawaye masu zafi suka wanke mata fuska. Kuka take yi sosai, jin wayanta na ringing ne yasa ta tashi ta goge hawayenta, ta je ta ɗauko baƙuwar namba ta gani. Da farko an sa plus, ɗagawa sai tare da sallama a bakinta. "Muniba, ni ce maminki." Da murnarta ta ce, "Mami, ina kwana, an tashi lafiya, ya kika sauka, kin je lafiya?" "Duk lafiya ‘yata, ya jikinki? Ina fatan kin sha magungunanki." "Eh mami, na sha." "Yauwa autata, Allah ya miki albarka." "Amin mami, na gode." Ji sai wayan ya katse, ta fara trying amma not reachable ake ta cewa. Hakan yasa ta ajiye wayan ta nufi bedroom ɗinta tare da tunanin mami. Kicin ta nufa ta haɗo tea, ta ɗauko cake, ta dawo ta zauna ta ci shaf shaf, ta faɗa toilet ta yi wanka, ta saka kaya ta fito. Motar ta je ta yi wa key, gateman ya buɗe mata ta fita. Sai da ta biya gidan mai ta sha mai sannan ta wuce school. Tana zuwa ta yi parking a ƙofar department ɗinsu, wajen da aka tanada saboda parking ɗin motoci. Sannan ta wuce. A waje ta ga classmate ɗinta. Ƙarasawa wajen su suka ɗan gaggaisa. Tambayar wata Rahama ta ce ko ta ga Najma? "Eh, tana library." "Okay," ta ce tare da nufar lab ɗin. Tana zuwa ta tarar Najma tana hanyar fitowa daga lab. Ta ce, "A bestie, sai yanzu? Har mun yi lectures guda biyu." Tafiya suka fara yi tare. Najma ta ce, "Bestie, gaskiya yanzu kina wasa da zuwa school. Kin fara wasa da karatunki. Please ki dinga zuwa da wuri saboda kin san shekaran ƙarshe muke fa. Yanzu ne ya kamata mu ƙara dagewa, kin ji?" "Tam sweetheart, na gode. Allah ya bar mu tare." "Amin," Najma ta faɗa. A haka suka ƙarasa hall ɗin da za su yi lecture. Sai ƙarfe 5 Muniba ta tashi daga school. Tana hanya wata mahaukaciya ta taho da gudu za ta wuce. Saura ƙiris ta kaɗe ta. Ƙi ta ja birki. Gefe ta ɗan samu ta yi parking.
Ta fito. Zuwa ta kama hannun mahaukaciyar da ta zauna a tsakiyar titi dirshan. Mutane har sun fara fitowa suna masifa. Muniba ta ce su yi haƙuri. A hankali ta fara ƙoƙarin kamo hannun mahaukaciyar, amma sai ta warce. Hannunta Muniba ta koma ta kama, ta ɗan lallaɓa, ta ce, "Kin ga, zaki ci biredi? Zaki ci?" Motar ta juyo ta ga hannun Muniba ba komai, sai ta harare matar. Ta juyo ta ga hannun Muniba ba komai, sai ta harare ta. Muniba ta yi sauri ta ɗauko cake a motanta wanda ta siya a school, ta ce, "Ungo, zo mu je ki ci." A haka ta yi ta jan hannun mahaukaciyar tana nuna mata cake ɗin hannunta har suka ƙarasa gefen titi. Mutane sun tsaya sai kallon su suke yi. Muniba ta bawa matar cake ɗin hannunta, sannan ta ɗauko ruwa a motanta ta bata. Ta koma motanta, zuciyarta tana jin ƙaunar matar sosai tare da tausaya mata. Kalaman Faruk ne suka faɗo mata a ranta. Ta ce, "Allah sarki Faruk, Allah ya baka mace ta gari mai ƙaunar ka." A haka ta ƙarasa gida, zuciyarta cike da tunanin Faruk da wannan mahaukaciyar. Tana yin parking ta hango motar Mubina. Dam ta ji gabanta ya faɗi. Ta masu sauraro na, zan dakata a nan. A littafi na gaba idan Allah ya yarda zan ɗora muku daga inda na tsaya. Ta faru kullum Hasnat, Maman Iman da Aiman. Na gode sosai, sai kun ji ni a littafi na gaba idan Allah ya yarda. Ku taya ni da addu'a Allah ya warware min muryata, ya yaye min wannan muran da take damuna, da ma duk wanda yake da damuwa ko cuta a tare da shi. Na gode sosai.